Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin Biology. Yau za mu magana ne akan classification. Idan aka ce classification, abin da ake nufi shine rabe-rabe. Mu ɗauki misali kamar makaranta, sai a ce wannan class 1, class 2, class 3, domin me? Dole akwai bambanci tsakanin ɗan aji shida da wanda ya zo yau, ma'ana ɗan aji ɗaya. To, haka a biology ma akwai aji-aji ko kuma gida-gida wanda aka ware living organism, ma'ana halittu masu rai. Me yasa hakan shine domin a gane wannan halittar, ok, ai halittar nan dangin kaza ne, halittar nan dangin kaza ne. Misali zaka ce, oh, wannan shanu ne, a'a, wannan kare ne. Kakan iya bambance, ka gane cewa akuya fa lalle da alaƙa da misali tumaki. To, tunda mun gane haka, yanzu za mu yi amfani da waɗannan hanyoyi da aka yi classifying living organism ɗin nan zuwa group daban-daban, kuma da group ɗin nan ne ake samo musu suna. To, idan aka ce classification, kamar yadda muke gani aka ce classification of living organism, also known as taxonomy. Idan aka ce taxonomy, ana nufin classification, ma'ana hanya da ake bi a sawa halitta suna. Idan muka ce classification suna, muna nufin ana duba abubuwa da organism yake da shi. Misali, wannan halitta na da abu kaza, na da abu kaza, sai amfani da sunan abun nan a sawa dabbar suna. Misali, yanzu sai mu ce a wannan dabban na da ƙaho, sai ya zama cikin sunanta a haɗa da ƙaho. Misali, sai mu ce a wannan shanu ne, amma wannan sa ne, ko in ce saniya. So wannan sa ɗin yana da ƙaho, akwai kuma wani da ba shi da ƙaho. To sai a kira wannan mai ƙaho ɗin, bayan an ce sa sai a ce mai ƙaho, nan kuma a ce sa mara ƙaho. To kaga kenan ga sa, ga kuma an kira sunan ƙaho. Wannan ƙaho ɗin kaga suna ne da ya samo sanadiyyan wani abun da yake da shi a jiki. Ma'ana wani halittan da Allah ya masa, kaga an kira wannan dabba ɗin ta amfani da wancan halitta ɗin da Allah ya masa na gaban jiki. To yanzu da mun gane haka, su ma biology ɗin nan suna amfani da wannan hanyoyi ne domin su sawa abu suna. Kamar mu misali aka ce akuya, me yasa aka ce wa akuya? Menene asalin ma'anar akuya? Kaga ba lalle ne kowa ya sani ba. To amma a cikin science, idan an kira sunan wata dabba, za a yi ƙoƙarin a ce wannan dabban ai na nufin kaza, ko kuma ga asalin sunan ya samo ne dalili da su suna da wani irin misali halittar da Allah ya musu a jikinsu mai kala kaza wanda ake kiran shi kaza, to shi ya sa wannan suna ɗin aka sa musu don wancan halitta ɗin. To shi yasa a cikin bayanin suka ce taxonomy is a systematic method used to organize and categorize. Idan aka ce organize, ana nufin shirya, organize shirya, categorize kuma rarrabe, mana a ce wa'incan kashi-kashi, mana kakkasa all form, mana all form of life, duk wani abu mai rai, based on their, a dalilin ko kuma a kakkasa sunan bisa la'akari da characteristic and evolutionary relationship. Mana characteristic ana nufin halayya, mana abun da suke da shi, kamar yadda muka ce ƙaho. Kaga sai mu ce ƙaho is a characteristic of a, misali ce cow, goat da sauransu. To waɗannan kaga kenan mun gane yanzu characteristic na nufin abun da wani abu yake da shi. Sannan evolutionary relationship, akwai misali evolutionary relationship. Menene evolutionary relationship? Shine alaƙa na evolution. Za mu zo mu bayani evolution a gaba, amma evolutionary relationship shine zai baka dama ka gane, ok, kai, akuya fa ta yi kama da tinkiya. To daga nan kaga za ka iya gane akwai alaƙa. To wannan alaƙa irin wanda za mu iya gani, sai muga wani abu ya yi kama da abu kaza, yawanci yana reflecting evolutionary relationship. To me yasa aka yi kiran dabbobi, ko kuma me yasa ma a cikin biology yanzu ake zuwa ake gaya mana wani abu taxonomy, wani abu classification? Dalili shine a 'yan biology, ko kuma in ce biologist, ko in ce scientist, sun yi wahala ko kuma sun sha wahala gurin kiran sunan wasu halittu, mana su samu suna ɗaya da za su sa wa halitta ta yadda Idan mun manta ba, kamar da muka faɗa a darasin physics, akwai System International Unit, wanda duk inda ka je a duniya unit ne. Misali, ka ce kilogram a nan, in ka je China ma shine, in ka ce mita a nan, in ka je China ko wani gari ko Canada ko ina ka je, za ga duka ɗaya ne. To su ma suna so su sa wani halitta suna. Misali, aka ce wannan saniya ce, duk inda ka je ta zama saniyan. To hakan ne ya sa suka biyo wannan hanya ɗin, suka ce to a yi naming na wannan organism ɗin bisa la'akari da wasu abubuwan da misali in scientist ɗin ya je wani gari ba zai sha wahala wurin gano sunanta ba, kuma ko da an zo an ga wata halittar, za a gane dangin su waye ne wannan halitta ɗin, kamar dai da muke yi mu ma. Misali, yanzu suna duba ƙashin baya a matsayin babban abun da ake dubawa wurin gane wannan halittan na da alaƙa da wata. Misali, sai in ce to halittar da take da ƙashin baya mu sa ta a group kaza, kuma in mun zo kiran sunanta mu yi ƙoƙari mu sa sunan da ƙashin baya a ciki. A misali nake mana nan. To in muka dubi wasu irin halittun da ba su da ƙashin baya, kamar misali tsutsa, kaga bara ka zo ka kira shi da sunan, kaga shi bare shiga group ɗin can ba. To daga wurin kiran sunan za ka gane, ok, ashe ina nufin wannan halittar na da ƙashin baya. Idan ban sa wancan kalmar ba kuma, za a gane a'a, halittar nan ba ta da ƙashin baya. To wa ya kawo wannan dabarbaru da za a bi har a kira sunan wata halitta, ta yadda wata rana ko da kun zo kun ga wata halittar da da ba ku taɓa ganin ta ba, amma sai zamana tana ɗauke da wani abun da wasu halittun a baya suke ɗauke da shi, za ku gane wannan halittar tana group ɗin can ne, misali a ce na masu ƙashin baya, ko kuma a'a, tana wannan group ne wanda ba su da ƙashin baya. Wannan wanda ya kawo wannan dabara ana gaya mishi Carolus Linnaeus. An haife shi 1707 zuwa, misali ya zo ya yi zamani shi kuma misali tsakanin nan zuwa 1778. Ɗan ƙasar Swedish ne. To, wannan shi kawo dabarun wanda ake aiki da shi har yanzu. To sai taxonomic hierarchy. Misali, yanzu kai ne kake raba dabbobi ko kuma in ce halittu gida biyu. Za ka zo ka ce a'a, a raba su nan masu ƙashin baya da mara ƙashin baya. To in ka ce ƙashin baya da mara ƙashin baya, kaga kana dabbobi da yawa cikin ƙashin bayan nan. Misali, muka ɗauki kifi na da ƙashin baya, muka ɗauki akuya na da ƙashin baya, muka ɗauki maciji na da ƙashin baya, irin waɗannan duka suna da ƙashin baya. To ya za ka yi da su? Dole sai ka ce to mataki-mataki. Misali, in muna matakin ƙashin baya, lallai halittu da yawa suna ciki. Idan muka sauka ƙasa muka zo muka ce to halittu masu ƙaho, ga ƙashin baya ne amma wasu ba su da ƙaho, kaga har yanzu mun rage wasu. To in ka bi hakan sai mu ce kana bin hierarchy. To in ka bi wannan hierarchy ɗin, ma'ana fasali ɗin, za ka zo ka samu an fasalta shi wuri kashi-kashi. Kamar yanzu irin wannan kashin da muke gani, akwai wani kashin da ake gaya mishi domain, ma'ana asali-asali can daga ka ce abu mai rai, to hankalin mutane zai zo akan abu uku: ko ya zama archaea, ko ya zama bacteria, ko ya zama eukarya. Wannan muna magana akan yanayin ginin halittar, ma'ana cell. Cell ɗin zai nuna a'a, cell ɗin na eukarya ne ko kuma prokarya. Prokarya ya kasu kashi biyu, ana samu archaea da kuma bacteria. So in zan raba mana su, sai in ce muna da prokaryote da kuma eukaryote. Eukaryote. Waɗannan su ne halittun da suke zuwa da cell. Ma'ana in an dubi cell ana duba prokaryote ne ko kuma eukaryote. So wannan zai nuna maka wani irin halitta ne. So waɗanda suke prokaryote sun bambanta da eukaryote a wurin cell nasu, ta yadda su cell nasu wannan, misali su prokaryote, ba shi da wasu abubuwan ciki kamar irin su nucleus, wanda yake asalin nucleus ne da za ka gani. Sai dai kawai ka ga DNA su a wani wuri a cikin cell ɗin, amma ba zai zamana DNA ne a cikin nucleus kamar yadda yake a wurin eukaryote ba. Eukaryote na da nucleus ɗin mai kyau, sannan yana da DNA ɗin a ciki. In ka za gane a wannan nucleus ne, shi nucleus ɗin yana da membrane nashi bayan cell membrane. Wannan a cikin nucleus ma akwai cell, akwai nuclear membrane shi kuma. Sannan akwai wasu abubuwa kamar irin mitochondria su, ko kuma ka ce chloroplast da sauran wasu abubuwa. Amma shi wannan prokaryote ba shi da wannan su mitochondria ɗin. Masu misali suna da shi, ba za ka gansu well developed kamar irin na prokaryote ba. So ba shi da irin su mitochondrion ko kuma irin su well developed some membrane bound organelles, ba za ka same su a cikin nan ba. Abin da ake samu a cikin cell ana gaya musu organelles. Tunda mun gane haka, yanzu kaga kenan za mu ce akwai eukarya wanda yake da nuclear membrane da kuma cell organelles. Sannan akwai prokaryote wanda shine haɗa su archaea da kuma bacteria. An ware archaea da kuma bacteria dalili da shi archaea su ma bacteria ne, sai dai su kuma wani iri ne waɗanda suke iya zama a wuraren da ba kowane halitta ke zama ba, kamar inda aka ce in extreme environment, ma'ana suna zama a wuri mai tsanani, kamar irin misali ruwa na tafasa za ka same su a ciki, wani lokaci wuri mai tsananin gishiri, wani lokaci wuri mai tsananin sanyi. Duka kana samun irin waɗannan halittu wanda ake gayawa archaea, ko kuma in ce waɗanda suke ƙarƙashin class na archaea. To, in ka fahimce ni a taƙaice, su ma archaea nan wasu halittu ne da suka yi kama da bacteria, sai dai yanayin zaman su wurare daban-daban ɗin ya bambanta su bacteria. Domin bacteria yawanci suna son yanayi wanda ba tsanani kamar yadda har 100 degrees Celsius, ma'ana ruwa na tafasa, su iya rayuwa a ciki ba. Sai abu na gaba kuma eukaryote. Eukarya su kuma waɗannan cells ne waɗanda suke with well developed organelles. Waɗannan su ne suka samar da plant, animal, fungi da kuma protist. Ma'ana suna da nucleus, kuma nucleus ɗin is membrane bound. Za ka gane wannan in ka shiga cell, za ka zo ka shiga nucleus. Misali ka kwatanta cell a matsayin babban abu. To sannan sukan iya zuwa da cell ɗaya a matsayin living organism, kamar in muka dubi su protist, kamar yadda za mu zo mu gani a gaban nan. Haka bacteria shi ma yakan iya zuwa da single cell, ko kuma in ce shi kullum yana zuwa ne da single cell. Wannan a archaea shi ma kullum single cell ne. To amma shi eukarya yana zuwa da single cell, kuma yakan iya ɗaukan cell ɗin da yawa, kamar irin halittu manya, misali dabbobi har zuwa mutane, ko kuma in ce itatuwa. Domin su waɗannan duka sun fito ne ƙarƙashin eukarya. So kaga yanzu zan iya ce maka kenan mu ɗauki eukarya sai mu yi classifying nasu. Ma'ana in muka zo wurin prokaryote mu ɗauki wa'innan mu yi bayani, in muka zo gurin eukaryote kuma sai mu ɗauki su plant, animal, fungi, protist da sauransu. Hakan ne zai kai mu ga bayani akan kingdom. Idan muka zo bayani akan kingdom, za mu ɗauki kingdom ɗin nan kashi biyar. Kingdom na nufin sashi, ko kuma in ce a dangi, ko kuma in ce ma ɓangare. Kamar misali na ce a kingdom Animalia, wannan sai in ce duk wani halittan da ka sani dangin dabba ko kuma wanda yake kama da dabba. Idan na ce dabba, ina nufin abun da yake iya motsi, ya yi tafiya, misali ya ci abinci. A darasinmu na baya mun yi bayani akan class difference between plant and animal. So duka waɗannan aka ce animal na ɗaukan na ƙarƙashin kingdom Animalia. Sannan kuma idan muka zo a kan Plantae, kingdom Plantae, su ne Plantae su ne halittun da suke matsayin tsirrai, ma'ana tsiro ko kuma tsira suke yi. Waɗannan duka suna ƙarƙashin kingdom Plantae. Sannan akwai waɗanda su kuma ba animal ba ne, sannan kuma ba plant ba ne, ana gaya musu fungi. Wasu za ka ji sun ce fungi, wasu ce sun fungi. So duk yadda ka faɗa. Amma fungi ko fungi aka fi faɗa.
So waɗannan su kuma halittu ne waɗanda ba su yi kama da Animalia ba ta wani wurin, ta wani wurin kuwa sun yi kama da Animalia, sannan ta wani wurin sun yi kama da Plantae, sannan ta wani wurin kuwa ba su yi kama da su ba. Sannan akwai protist, waɗannan kuma su akwai a cikinsu waɗanda sak sun yi kama da halittan wadda ta kasance dabba, ma'ana animals, sannan kuma akwai waɗanda suka kasance sun yi kama da plant. Sai na ƙarshe shine moneran. To amma kafin mu je na ƙarshen nan, ina so ka san cewa ɗaya, biyu, uku har na huɗun nan duka eukaryote ne su, ma'ana su cell nasu yana da nucleus, yana da membrane bound organelles. Ma'ana shi cell nashi yana da, bayan ka shiga cell membrane, za ka zo kuma ka samu nuclear membrane mai kyau. Sannan kuma za ka samu su organelles kamar mitochondrion, su Golgi, yes, Golgi apparatus ko kuma Golgi apparatus da kuma endoplasmic reticulum. Waɗannan abubuwa duka za ka same su a cikin cell ɗin. Amma idan aka ce prokaryote wanda moneran ya fito daga ciki, shi ba za ka samu irin waɗannan abubuwa kamar yadda za ka same su a cikin irin eukaryote ba. Dole ka riƙe menene eukaryote. Eukaryote ana nufin waɗanda suke da cell membrane, suna da membrane bound organelle, ma'ana a cikin cell ɗin akwai abubuwa daban-daban wanda kowa yana aikin zaman kanshi. Amma a prokaryote ba za ka samu wannan ba. Tunda mun gane wannan yanzu, kaga kenan wannan huɗun duka suna ƙarƙashin eukaryote. Different plant, between plant and animal mun faɗa a baya, muka ce kingdom Animalia su ne waɗanda they are mobile, ma'ana suna tafiya. Ma'ana multicellular organism that usually mobile, ma'ana ana nufin halitta masu wanda suka ginu ta hanyar cells da yawa, wanda sukan iya tafiya, ma'ana and obtain food, suna neman abinci ko kuma suna cin abinci by ingestion, ta hanyar san abincin a bakinsu ko kuma ta hanyar haɗe abincin. Multicellular organism su kuma, ma'ana plant su kuma they are multicellular organism su ma, ma'ana cell da yawa ne yayi su, produce their own food, suna samar wa kansu abinci. Wannan me muka ce? They are mobile kuma suna neman abincinsu su ci. Wannan kuma su suke samar da abinci. They produce, aka ce produce ana nufin samar da. So they produce food through photosynthesis, suna aiki da photosynthesis wurin samar da abinci. Sai fungi su kuma a organism that absorb nutrient from organic material, su kuma suna misali shan ko kuma zuƙan abincinsu ne, ko kuma suna zuƙan abun da ya zama nutrient ne, sinadaran abinci, daga abun da ya zama organic abu, kamar abun da yake kamar ruɓewa da sauransu. Sannan protista su kuma diverse group of mostly single cell organism. Wannan fa group ne mai faɗi wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa na single cell organism. Waɗannan halittu ne waɗanda suka zama suna da cell ɗaya, su suka tattaru suka gina wannan protist ɗin. To in muka ɗauki Animalia, kaga za mu ce Animalia group ne wanda ya ɗauki multicellular organism. Idan muka zo kan plant, sai mu ce ai shi ma group ne wanda ya ɗauki multicellular organism. Amma idan muka zo kan misali fungi, shi ma multicellular organism ne. Idan muka zo kan shi wannan protist, shi kuma single cell organism ne. To amma a cikin single cell organism za ka zo ka samu wanda ya kama da animal, kuma za ka zo ka samu wanda ya kama da plant, wani kuma za ka zo ka samu ya kama da su duka biyu. Sai na ƙarshe, shi ma single cell organism ne, sai dai shi kuma ba eukaryote ba ne, shi ne moneran kamar yadda muka faɗa. To yanzu kaga mun tashi daga domain mun zo kingdom. Bayan kingdom kuma, idan muka ɗauki Animalia misali, muka ce abun da ya kama da abu mai rai na dabba. Yaya za mu nuna kuma a cikin shi mu kakkasa shi, mu ce to dabban mai ƙashin baya, a'a dabban nan ba mai ƙashin baya ba, dabban nan mai kaza, dabban nan mai kaza? To hakan yanzu zai ɗauke mu mu kai mataki na gaba, wanda shi ne ake gaya mishi phylum ko kuma division. Domacin in ka ɗauki kingdom a matsayin na farko.
To akwai wasu abubuwan da suke bin step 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 na shi. Misali a ce mai ƙashin baya, ka tara mai ƙashin baya, sai aka ce yanzu kuma a cikin masu ƙashin bayan ka ɗauko mai gashi. Ma'ana yanzu in ka ce mai ƙashin baya, eh, har da kifi na da ƙashin baya, amma in ka ce gashi kuma kaga ka ware su kifi kuma. To yanzu shine abin za mu duba. Wannan ana gaya mishi taxo ko kuma taxonomic rank, wannan da muke gani. Ma'ana rank, rank, rank da ake amfani da su gurin wawware halittu. Na farko, kamar yadda muka faɗa a baya, shine kingdom. Daga kingdom shine aka ce kingdom next level, which include group like animalia, plantae, fungi, protists and monera. Ma'ana shi kingdom ɗin nan na biyu ne. Ma'ana muna da domain, domain wanda ya ɗauki akwai prokaryote, misali wanda aka samu daga moneran da kuma bacteria. Sai aka zo ɗayan kuma shine eukaryote. Ma'ana daga ƙarƙashin domain mun samu akwai wannan da wannan da wannan. To yanzu mun ɗauki wannan daga ciki. Kaga yanzu cikin domain, yanzu mun fasa domain, sai kuma mu zo cikin kingdom. To in muka ɗauki kingdom yanzu, sai misali muka ɗauki animalia misali, shi ma sai mu zo, sai mu daga kingdom kuma sai mu shiga phylum. So in mun ɗauki kingdom a farko, sai phylum, sai class, sai order, sai family, sai genus, sai species. To duk lokacin da ka je, misali ka tara animal kingdom, ka yi magana akan animal kingdom, sai daga cikin animal kingdom sai ka ɗauki phylum ɗaya daga cikin animal kingdom. Ma'ana in ka shiga animal kingdom, ma'ana ɓangaren halitta masu misali dabbobi, sai ka ce a cikin dabbobi ɗin ka ware masu ƙashin baya. To ware masu ƙashin baya da kai yanzu ka shiga matakin phylum. Lokacin da ka haɗa su duka kana, misali lokacin da ka haɗa su duka kace halittu waɗanda suka kasance dabbobi, kana matakin kingdom. Idan ka ware kuma kace dabbobi amma masu ƙashin baya, ka zo phylum. Sai kuma ka zo ka ce a'a, yanzu ba masu ƙashin baya kaɗai ba, daga cikin masu ƙashin baya yanzu a ware maka iya masu gashi. To ka tsallake phylum, yanzu ka zo wani abun da ake ce mishi class. Bayan class kuma kace masu gashin ma yanzu da ƙaho, ka zo abun da ake ce mishi order. Masu ƙahon kuma a ce waɗanda suke da misali sai in ce ko nono biyu misali, ko kuma masu irin huɗu, kamar irin kaga shanu ko akuya. So in aka ce masu nono biyu, kaga ka zo kana magana akan yanzu akuya. In ka ce masu huɗu, kaga kana magana akan shanu. To mu ɗauki ka ce masu huɗu, sai mu ce to yanzu kana magana akan masu huɗu, kaga sai ka tara masu huɗu kenan, kaga za ka ware su akuya da sauransu. Sai kuma ka ƙara duba wani abu, ka zo ka ce to masu yin wani abu kaza, sannan ka ce farare da sauran. To in ka iso wannan wurin cikin ware-ware wanda kake, ka ware da yawa, ka zo ka bar shanu ne kaɗai. Ma'ana ka ware wancan, ka ware wancan, ka ware wancan a cikin kwatancen kan har ka zo ka ware wannan ƙarshe. Kamar da na faɗa, na ce kamar misali kai ne za ka zo kana so ka kwatanta wani garinku, ko kuma in ce kana so kwatanta masa gidanku. To kaga farko misali a ce shi bai taɓa zuwa Najeriya ba ma, misali a ce zai tashi ne daga Saudiyya zai zo inda kake, sai farko ka san ba za ka ce masa ga gidanku, in ka zo layi kaza ka tambaya waye kaza ba. Farko za ka ce masa za ka zo Afirka tukuna. Gidan garinmu a Afirka ne, a Afirkan ma sai ka ce masa West Africa ne. Ma'ana yanzu ka ce masa Afirka ne mataki na ɗaya. Sai ka zo ka ce masa Afirkan ma West Africa ne. West Africa ma ka zo Nigeria. Nigerian ma ka zo misali sai in ce Jigawa. In ka zo Jigawan ma sai ka gaya mishi local government, ko kuma ka ce mishi ka zo Dutse. Misali ka zo Dutse, sai ka zo ka ce masa to ka je anguwa kaza. In ka je anguwa kaza sai ka zo gidanmu. Lokacin da ka iso wannan mataki na kwatance, ka riga ka gaya mishi, ya riga gane ina ne gidanku yake. To waɗannan su ne step step steps ɗin. To ana kiran sunan wata halitta sai a ce to ai tana kingdom kaza, tana kaza da kaza, to za a gane halittar da sauƙi. So wannan shine a taƙaice. To muna da misali, misalin mu shine kamar haka. Classification na mutum, misali shi mutum daga ina ya taso. Farko aka ce ai mutum abu ne wanda yake garin Ko kuma ɓangaren Animalia, ma'ana ɓangaren dabbobi. Idan na ce dabbobi, ko kuma idan biology suna magana akan dabbobi, ba wai suna magana akan misali kai ba dabba, misali mutum, suna sawa da mutum a ciki. Me yasa? Mutum ya cika abun da ya kamata a ce an kira shi da dabba ɗin. Misali in mun zo classification, ba ta ɓangaren misalin mutuntaka ba, ana magana akan yanzu a'a, abun da dabba yake yi duka kana yin su. Mene irin abun? Waɗannan abubuwan da suka kasance aka lissafi different between plant and animal. Misali, kana cin abinci? Yes, kana ci. To kaga kowace dabbar ma tana cin abinci. Sai kuma ka zo ka ce a'a, misali haihuwa, tabbas dabba ma tana yi. Sai a zo misali a ce excretion, kamar irin fitsari, lalle dabba ma na yi. Sai kuma a zo a duba a ce to kamar irin numfashi, lalle dabba na yi. Sai a zo a ce to kamar irin jin zafi, sai a ce dabbar ma tana yi. To irin wa'innan abubuwan ne aka duba aka ce to in aka ce animals, ana nufin duk wani abun da kamar yake iya motsi, kamar misali motsi, ya tashi ya je can ya dawo. Sannan shin kai kake samarwa kanka abinci kamar yadda plants suke samarwa kansu? A'a, sai ka fa kashe wani abu, ko ka kashe plant ko ka kashe wata dabbar, sannan ka ci abinci. To haka animals ɗin ma, kamar misali zaki ko damisa, sai ya kashe wani abu sannan ya ci. To kai ɗin ma haka ne, sai ka kashe ko akuya ko shanu ko ka kashe wani tsiro, misali masara, kamar misali su shinkafa. To irin waɗannan abubuwan ne aka duba aka yi classifying. Ba ana duba tunaninka a'a da wasu abubuwa ba, ana duba ta hanyoyin nan kaɗai, ba wai irin yadda kake raye ba. So yanzu irin wancan abun ne shine za mu mutum zai bambanta da dabba. Shi yasa wasu in suna so su zage ka, ko kuma in ka yi wani abu rashin hankali, sai su ce maka kaman dabba, ko kuma su ce kai wane jaki ne, ko kuma wane wani abu ne. To dama abun da ya raba mu da dabbobin shine iya tunanin nan da muke ƙarawa a kai. In ba mu da tunanin nan, kamar dabban ba bambanci da. Shi yasa mutum ya rasa tunaninsa ko kuma ya yi wani abu na rashin hankali ko kuma na rashin tunani, sai a ce dabba. To yanzu in mun ɗauki wannan misalin mutum, sai aka ce kingdom na farko, kingdom Animalia. Kada ka manta, kingdom ɗin nan daga cikin ne macizai, kifaye, a'a tsuntsaye duka suka fito. Sai mu je misali na gaba, shi kuma phylum. Phylum ya ce Chordata. In aka ce Chordata, ana nufin halittu masu gadon baya, ma'ana masu ƙashin baya, vertebral column. To mun samu haka, kaga nan ma akwai kifi a ciki, kaga nan ma akwai, amma kaga an ware su tsutsa su waye waye. Amma lokacin da ake Animalia har da tsutsa na ciki. To amma yanzu an ware su tsutsa, an ware su fara, an ware su duk wasu ƙwari ƙwari. In aka zo Mammalia, nan kuma an cire kifi. Nan kuma har yanzu an ƙara cire su maciji, an cire tsuntsu. Sai aka zo primate, a nan kuma an cire misali wasu halittun dai waɗanda suka su nan an cire, an zo an bar irin su biri a ciki. Ma'ana su ne suka ɗan yi kama da mutum, wanda su ba za ka cire su ba sai ka zo irin mataki na ƙarshe haka, shine za ka cire su kamar yadda muke gani. To kamar ina da hotunan su a nan, misali kaga wannan da wannan da wannan duka kusan danginsu ɗaya ne, bambancin babu yawa. To duka waɗannan suna cikin steps steps ɗin da a nan, ma'ana a wurin order nan duka mutane 'yan adam ana haɗe da irin waɗannan, ma'ana da irin waɗannan da muke gani. To amma kaga yayin da muka iso wannan mataki, to fa kaga mun ware, mun zama ma'ana irin wannan ne yanzu. To kaga mun ware mun bar irin wannan, amma in ka duba kaga wannan da wannan kusan sun yi kama haka. To da sauransu dai. Kamar in mun zo misalin takamaimai za mu ga details a kai. Wannan na mutum kenan. So kaga aka tambaye ka mutum, aka ce maka menene class na mutum, za ka ce class na shi shine Mammalia. Idan aka zo kuma aka ce menene genus, za ka ce Homo. Menene sunan shi? Wannan wurin species ɗin nan shine ke ɗaukan suna. To za ka ce menene sunan mutum ta ɓangaren classification, za ka ce Homo sapien.
Idan ka ce Homo sapien, wasu irin da halittu ne waɗanda suke ko kuma waɗanda ake gaya musu mutane a halin yanzu, su ne Homo sapien. To, bari mu duba wasu halittun kuma a gaba. Misali na gaba shine wannan da muke gani, wannan kuliya, sunanta da misali a biology domestic cat a Turanci, a biology kuma Felis catus. Felis catus. To, bari mu ga wani abun mamaki. Ita wannan Felis catus ɗin ta fara ne daga Animalia. Animalia muka ce ya haɗa duk wani abun da ya zama mai kama da rai. A misali dabba kamar tsutsa, tsuntsu, ƙwaro, a'a kifi, duk wasu abubuwa da ka sani duka, kifin ne, a'a duk wani abun da ka sani wanda ya nuna alaman nama ne a jikinsa yana ƙarƙashin nan. So sai mu ware wasu yanzu, sai mu zo Chordata. In muka ce Chordata, mun ware waɗanda ba su da jini a jikinsu, ma'ana ba su da nama a, sorry, ba su da ƙashin baya. Chordata ƙashin baya. So phylum ya ware mana, ya yi amfani da ƙashin baya, ce masu ƙashin baya su ware gefe, sai aka samu wa'innan. So kaga an ware har da wannan dai zai ware, shi ma wannan kuliya za ta ware. Sai kuma mu zo wurin mammal. Mammal ana nufin halittu ne masu ba da nono da kuma suna da gashi a jiki. Kaga mutum na da gashi a jiki, wannan ma na da gashi a jiki. Sai misali na gaba shine Carnivora. Mu tuna a wurin na mutum ba carnivora ba ne, a wurin order aka ce primate, amma a nan kaga carnivora. Daga an ce carnivora, an riga an bar layin, ma'ana aka ce a halittun da nama suke ci, misali ɗanyen nama, kaga an ware mutum kenan. So mutum, dangin mutane ba su bi ta nan ba, birrai duka ba su bi nan ba. So sai kuma misali na gaba shine family. Family kuma muka ce Felidae. Felidae, to kaga muka zo nan kuma zai zama an ware wasu misali daga ciki. Akwai a wannan mataki ɗin na Felidae ɗin nan akwai irin su damisa na ciki. Akwai a wannan wuri na order akwai kare, akwai wasu abubuwa da suka yi kama da irin su kura. Amma idan ka zo Felidae ɗin nan ka ware, sai irin su damisa, irin abun da suka yi kama da mage su ne za su bayyana a wannan wuri. Sai kuma ka zo Felis, ka zo asalin misali ka ƙara rage wasu daga ciki, sannan Felis catus, ka zo asalin wannan kenan. Wannan asalin sunan shi Felis catus. Ya muka samu Felis catus? Mun bi step, mun ware, mun ware, mun ware, sannan muka zo Felis catus, shine muka zo kan wannan. Fatan mun fahimci wannan da kyau. Sai abu na gaba, ba wai iyakan a'a wannan manyan halittu ne za a iya classifying nasu ba. Su bacteria da muka sani su ma suna da wani tsari da ake bi na kingdom, phylum, class, order, family da genus da kuma species ɗin nan. Ga sunan shi ma kamar haka. Wannan sunan bacteria ne, ma'ana aka ce bacteria ana nufin ƙwayan cuta. Single cell ne wannan, an yi magnifying nashi ne kake ganin shi kamar babba, amma a zahiri ba za ka iya maganin shi ba. Zai iya yawo a iska tsaban ƙanƙantan shi. So shi wannan bacteria ana gaya mishi Escherichia coli ko coli. Escherichia coli wani irin bacteria ne, shi yasa aka sa nan types of bacteria, a type of bacteria. To shi wannan bacteria ɗin idan muka taso tun farko, shi kingdom nashi ba Animalia ba ne. Idan muka tuna a baya muka ce akwai wanda suka fito ta Moneran, wanda aka ce su waɗannan ba fa halittu ne waɗanda suke plant ba, balle ma animal. So nan muna da bacteria, sannan phylum nashi shine Proteobacteria, sannan akwai class shi kuma Gamma Proteobacteria, sannan order akwai Enterobacteria and Enterobacterial, sannan akwai family shine Enterobacteriaceae, sannan kuma muna da Escherichia a matsayin genus, sannan sunan shi na ƙarshe shine Escherichia coli.
Mun ga dai step step da aka bi. Kada ka manta, a kowane step in ka ɗauki bacteria, duk wani nau'in bacteria na ciki kenan. Sannan proteobacteria an zabge wasu, wannan step ɗin ma an zabge wasu, haka dai aka ta zabgewa har ya zama na shi kaɗai ne ya rage a wurin. Kamar yanzu kai ne ɗan Jigawa Dutse, kana cikin Dutse kawai sai aka zo aka ce maka, misali sai aka zo wani taro a Saudiya ko kuma a wani wuri kamar London misali, sai aka zo aka ce to duk mutanen Afirka su gefe, kaga an zabge mutane. Misali ana so a gano ka ne kawai, ba a ce mutanen Dutse har ka ce har mutane su ce ina ne Dutse ba, sai aka ce to duk mutanen Najeriya su gefe, kaga an ware waɗanda ba za su gane ma state na Najeriya ba. Sai aka zo aka ce to duk mutanen Arewa su gefe, kaga an ƙara ware wasu 'yan kudu. Aka zo aka ce to duk mutanen Jigawa su gefe. Sai aka zo aka ce to duk mutanen Dutse su gefe, kaga za a zo a gan ka kai kaɗai ne in dama kai kaɗai ne, in kuma akwai wani kaga duka irin ku ne. To haka ake yi a nan. Sai misali na gaba za mu kawo bayani akan itaciya. Ba wai classification ɗin ya ƙare akan halittun dabbobi ba ne kawai. Halittun plant ma su ma suna da nasu classification ɗin. Classification na dabbobi mun yi da mutum, mun yi da bacteria, mun yi da, sorry, mun yi da mutum ko mun yi da cat, sannan mun zo mun yi na bacteria, yanzu kuma za mu yi na plant. Abin da za mu magana a kai ko kuma classification da za mu yi na plant ɗin nan shine common oak tree. Common oak tree ne dai ban san itaciyar ba. Ga ta nan, wataƙila ko ka taɓa ganin ta, amma ni dai ban taɓa gani kuma ban iya tuna wannan ake magana a kai ba. So oak tree sunanta a cikin science shine Quercus robur ko kuma robur. So na Quercus robur wani itace da ake kiran shi oak tree, ma'ana su a Turanci sunanta oak tree, sannan a scientist, misali a biology kuma ga sunanta. Shi yasa Turanci yare ne kawai ba ilimi ba. So Turanci yare ne, ilimi daban. Da Turanci ilimi ne, da su ba za su yi karatu ba. So kingdom na farko aka ce Plantae, sannan aka zo zabge wasu aka ce angiosperm. Da aka zo ƙara zabge wasu aka ce eudicot. Sai aka zo zabge wasu a order aka zo aka ce Fagales. Sai kuma aka zo zabge wasu aka zo aka ce family shine Fagaceae ko kuma Fagaceae. So sannan kuma akwai a genus a matsayin Quercus. Sannan asalin sunan shine Quercus robur. So in muka duba a wurin genus ɗin nan, za a ɗauki sunan genus sai a haɗa da wani suna sai ya zama species. Wannan zai zama sunan organism ɗin. Ba za ka taɓa samun wata halittar da ta zo ta samu wannan sunan ba. In kuma ka zo ka samu wannan suna ɗin, za ka samu su halittun duka ɗaya ne. Ma'ana bari in ƙara maka misali dai kamar yadda na ma misali da dutse a farko. Misali kai ne kake so ka ware mutumin Dutse kawai kake so, kai mutumin Jigawa Dutse kake so. Sai ka zo ka ce mutanen Afirka su ware. Sai ka zo ka ce mutanen Najeriya su ware. Mutanen Afirka, misali mutanen Arewa su ware. Sai ka ce mutanen Jigawa su ware. Sai ka zo ka ce mutanen Dutse su, misali mutanen Dutse su ware. To yadda kai warewan, in dai ka ware daidai kuma kana lura babu wanda ya zo yi maka wani abu, za ka gane duk wanda ka ware a matsayin ɗan Dutse nan ɗan Dutse ne. Ba za ka zo ka samu a'a ɗan Lagos ya ware a wurin ba. Ba za ka zo ka samu ka misali kawai an zo an samu ɗan Adamawa ya ware a wurin ba. Ka gane yadda abun yake? Me yasa shi ne ka cire, ka cire, ka cire, ka zo ƙarshe. Abun da nake ƙoƙarin gaya maka shine misali yanzu da a ce akwai wata dutsen a Adamawa ko kuma akwai wani dutsen a misali a Akwa Ibom. A ga dutse ne amma kuma ba zai yiwu ka ware su da na Jigawa ba. Me yasa? Farko ka zo ka ce ina na Arewa, 'yan Arewa sun koma. Sai ka zo ka ce ina na Jigawa, kaga ka ƙara warewa, to na Adamawa bare shigo ba yanzu, na Benue ko kuma na wani Akwa Ibom ko wani na Lagos bare shiga wannan wuri ba. Daga nan kuma sai ka zo ka ce to na Dutse ma su ware. Inda akwai wani misali Wani wuri a wani wuri ko a cikin Jigawan ba za su samu su. Mun gane da yadda abun yake. So wannan warewa da kake yi ɗin ya fi ka zo ka ce ina mutanen Dutse, su ware a wancan wuri, sai ka zo ka samu wani ɗan Dutsen Lagos ne, wani ɗan Dutse kaza ne, wani ɗan kaza ne, wani kuma ɗan Dutsen wata ƙasa ne daban ma, sai ka ga shi ma ya zo ya ware a matsayin sunan garin su Dutse. Amma farko ka ware Afirka, ka zo ka ware Najeriya, ka zo ka ware Arewa, ka zo ka ware a Jigawa, ka zo ka ware Dutsen, shikenan za ka samu 'yan Dutsen ne kaɗai. Duk wanda ya amsa sunan nan za ka samu cikakken ɗan Dutse ne, ko duk tambayar da kake so ka masa zai amsa. Shi yasa science har kullum yana da daɗi, domacin suna gamsarwa. Komai za su faɗa, za su faɗi shi da dalili, kuma kai ma za ka gamsu, kuma ko da kai aka bawa ka yi abun, sai dai ka yi shi haka, ba ka saka nuna wani kuskure ba. Kuma kullum kuskure suke jira, domacin kuskure ilimi ne. Misali, ka yi wani abu kuskure, wani ya zo ya gane abun da kake yin nan kuskure, kaga ai gaba aka yi. Shi yasa kullum ƙofan science a buɗe take. In ka ga wani abun da kamar kuskure ne, ka zo ka ba da bayanin yadda daidai ɗin yake, ƙofa a buɗe take. To misali mu na gaba za mu je ga wannan itaciya. Ita wannan sunanta pine tree. Menene sunan a cikin biology? Shine Pinus. Ta fara ne daga Plantae, ta zo gymnosperm. Mu duba wani abu mamaki, da muka zo wurin oak tree, maimakon mu ce gymnosperm sai muka ce angiosperm a nan. Ita kuma a nan gymnosperm. Kaga an raba gari tun daga wancan wuri. Kamar misali, na zo na ware 'yan Afirka, eh, 'yan Afirka sun ware, sai na ce 'yan Najeriya, sai ita kuma ko kuma wannan kuma ashe ɗan South Africa ne. Kaga an raba hanya, ba za a samu matsala wurin kwatancin nan ba. To sai a class akwai Pinopsida, sannan order akwai Pinales, sannan family Pinaceae, sannan genus akwai Pinus, sannan species akwai various species a wannan. Misali, in ka zo ka ce species ɗin, akwai species ɗin da yawa. Akwai species wanda yake za ka ɗauki Pinus, sai ka ɗauki species ɗaya, ma'ana Pinus sylvestris, ka gane? Sannan akwai Pinus nigra. Me nake ƙoƙarin faɗa maka a nan shine, idan ka zo za ka yi naming wannan organism ɗin, tunda akwai misali, sai ka zo ka ce Dutse. In ka zo Dutsen, dole ka san ba mutum ɗaya ba ne. Dutse, sai ka faɗi anguwanku. Dutse, sai ka faɗi anguwanku. To wannan abun da ake kenan. Nan mun zo inda aka zo ƙarshe ƙarshe kenan. To domin mu gane wane ne daga cikin waɗanda suke nan, sai mu kira sunan nan, sai mu haɗa da wani sunan da zai ware shi daga sauran. Mu kira wani mu ware shi daga sauran. To wani za ka samu a irin wannan wuri ɗin sun kai 2000. Sai wannan ya ɗauki sunan nan ya yi faɗa da wannan, wannan ya ɗauki sunan nan ya faɗa da wannan, wannan ya ɗauki sunan nan ya haɗa da wani. Misali, ba wai ina nuna maka species ko wani abu ba. A'a, in ya ɗauki Pinus ɗin, wani sai ka ji Pinus wani abu, wannan kuma Pinus wancan, wannan ko Pinus wani daban da sauransu. To haka dai ake naming organism. Kamar ni ne misali, ina cikin classification kawai, sai na zo classification akan, sai na zo na ƙare akan shanu, sai in ce to shanu, a baƙan shanu misali, ko kuma in ce a'a shanun kaza, a'a shanun Bokolo, a'a shanun kaza, ko kuma in zo kan akuya in ce a'a jar akuya, a'a farin akuya, ko kuma in ce baƙi, irin wa'innan abubuwan dai. To shine in ka ɗauki akuyan sai ka ƙara da kalan ko kuma wani abun da kake so ka ware ta daga sauran. To wannan zai kai mu ga misalin mu na kusa da na ƙarshe, shine sunflower. Me ake kira sunflower a cikin biology ko kuma a science? Wannan sunan sunflower ɗin suna ne na Turanci, na biology kuma shine Helianthus annuus. Helianthus annuus yana da kingdom nashi Plantae. Idan ba mu manta ba, mun yi angiosperm ɗazu a wurin oak tree. Sannan akwai eudicot a wurin me oak tree ɗin har yanzu. Kaga kenan a farko idan ka class na farko za su shiga, shi sunflower da oak tree za su shiga gida ɗaya. A guri na biyu ma sunflower da shi ma oak tree ɗin za su shiga gida ɗaya. Sannan in an zo misali na uku, eudicot, shi ma oak tree zai shiga, yana da eudicot, ma'ana class ɗin ɗaya ne. Ina za a samu matsala? Sai an zo wurin cewa Misali Fagales su ware gefe wannan, sai ka ga sunflower kuma shi kuma ba group ɗin zai je ba, zai je gidan Asterales. Asterales. To, sai mu zo family. A cikin Asterales ɗin akwai Asteraceae, sannan akwai Helianthus. In ka zo Helianthus, sai a zo a ce to Helianthus ɗin wani irin Helianthus? Helianthus annuum shine wannan sunflower ɗin da muke gani. Wannan zai kai mu na ƙarshe, shine rice, shinkafa da muke gani. Wannan shinkafan yana da sashi kala-kala ko kuma yana da ɓangarori daban-daban. In na ce daban-daban a nan, ina nufin ba zai yiwu ka sa shi a cikin sunflower ba, domacin ba su yi kama ba. Yadda yake mun ji Plantae ne, kamar yadda sunflower ma yake Plantae, kuma angiosperm ne kamar yadda shi ma wannan yake angiosperm, amma shi monocot ne, amma sunflower kuma eudicot ne. To, akwai Poales, shi ne order na rice. Kada ku manta, wannan abu muna ƙoƙarin yi muku examples ne, amma ba mu zo classification ɗin dindindin ba, domacin kan mun ɗauki abu ɗaya ne muna ƙoƙarin nuna ya yake. So akwai kuma Poaceae, sannan Oryza, sannan Oryza sativa shine wannan. Akwai Oryza wani abu daban, akwai Oryza wani abu daban, amma wannan da muke gani ana gaya mishi Oryza sativum ko kuma sativa. So wannan shine a taƙaice bayani akan classification. Burinmu zuwa wannan gaɓan ba wai ka haddace duk wani abun da muka faɗa a nan ba ne, sai dai yana da kyau domacin kai da kanka ka ƙaru ko kuma ka ƙara wa kanka ilimi. Amma burinmu a nan ka gane menene amfanin classification, me yasa ake yin classification, ta ya zai amfani scientist shi wannan classification ɗin, kuma ya zama na ran da muka zo muna ce maka a'a, kingdom kaza ma, ko kuma mu ce muna da class wuri kaza, ko kuma mu ce muna faɗa maka characteristic of kingdom kaza, ba za ka zo kana ta buɗe baki misali kana mamaki ba akan ina ma ka taɓa jin wa'innan abubuwa. Domacin kowanne daga cikinsu yana da characteristic. Ma'ana idan mun ɗauki kingdom, sai a ce ai kingdom ɗin nan, kingdom Plantae, su ne waɗanda suke da chlorophyll domacin photosynthesis, suna da waye waye. In an zo angiosperm, sai a ce a'a, wa'innan su ne masu flower ko kuma masu kaza. Eh, sai mu zo kuma monocot yana da cotyledon ɗaya ne. Sannan mu zo Poales, shi ma dalilin da yasa aka ce Poales ga dalili kaza da kaza, wannan ma haka, wannan ma haka, har ƙarshe. Fatan mun fahimta ko mun gane ko mun ƙaru daga wannan darasi ɗin. Idan kana tambaya ko tsokaci, kada ka ji komai, har kullum mu ka gaya mana a cikin comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Sannan har kullum in har ka ji daɗin wannan darasi ɗin kuma ka ƙaru daga wannan darasi ɗin, ba abun da muka fi so daga gare ka da ya wuce ka yi mana liking, ka yi commenting, sannan ka yi sharing wannan darasi ɗin domin wasu ma su amfana. Sannan uwa uba, ka yi subscribing in da ba ka yi ba, hakan ba ƙaramin taimakawa zai ba wurin growing wannan channel ɗin. Kuma har kullum ba ƙaramin daɗi muke ji da irin goyon bayan da kuke nuna mana ba ta hanyar liking, commenting da kuma sharing ɗin nan. Hakan yana nuna lallai da gaske kun ji daɗin wannan darasi ɗin, amma ba liking yana nuna ba ka ji daɗin wannan darasi ba ne. Mun gode sosai da irin support. Har kullum mu New Science School muna yi masu yi muku fatan alkhairi da kuma fatan ilimi mai albarka da amfani. Mun gode.